Damuwa ta kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Oho musu, ni dai an sanar min cewa an ka kayanta, bisa alamu wani ne dan wancan an maida masa nasa da makashin mutane ne. Allah ya sanya alkhairi. Amin. Duk zancen cikin raɗa muke yin sa har muka shigo tsakar gidan, inda muka samu mutane ciki ana ta kallon kayan. Cikin mutunci mama ta gaisar da su suka amsa. Ni ma na gaishe su suka amsa tare da zubo min idanu. Abinda na tsana kenan. Shi yasa bana son zuwa gidan, sai su ta kallo na tamkar sun ga sabon halitta. Baya na juya musu ina latsa wayata, inda nake hira da su Biba a wani group da na ga an saka ni. Diyar Gold, ko sai yaushe mijin da ake jira zai fito? Lokaci dai zaɓin Allah ba na mutum ba, yana nan tafe. Juyawa ne don jin amsar da mama ta ba wa uwar gidan baba mai suna Asabe. Wai ba? Ko sai an tsufa ba? Ba zaɓin kada ki sake ki yi sabo Asabe, domin shi zaɓin Allah ba wanda ya san sadda zai zo, saboda cikin rashin tsammani ke zuwa. Don haka ki sanya ilimi kafin ki furta kalami. Tsidurin ya zuwa can jama'a wurin suka so mai wa Asabe faɗar rashin dacewar abin da ta yi, tare da bawa mama haƙuri. Ganin abin na son zama rigima babba, sai mama ta yi musu sallama tare da yi wa maman Kamila fatan alkhairi muka fito. Kawo Habibu ya ja muka tafi, amma ina lura da yadda mama ke ta sauke ajiyar zuciya. Alamun ranta ya ɓaci, ta da kawu ya fahimci bata cikin walwala, shi yasa bai nemi magana ba har muka isa gida. Abin mamaki, Aliyu na gani zaune saman lifan ɗinsa, yana ganin mu ya duro ya zube gaban mama ya gaisar da ita cikin girmamawa, sannan ya koma wurin kawu ya gaisar da shi. Sunansa kawu ya kira, ya amsa yana sinne kai. Mama da kawu ciki suka shiga, ni kuma na tsaya a wurinsa. Dare fa yayin labai, alƙawari ne sai na gaisar da mama yau, tunda kuma na cika burina sai in ce Allah ya tashe mu lafiya. Amin, na gode da ƙauna. Ba godiya tsakanin mu matar Ali. Girgiza kai ne ya kunna mashin ɗin ya tafi cikin ɗaga min hannu. Dijan gala ki ce Illo shine jarumin. Kau da kai ne ya sanya dariya. Sai da safen ku yaya. Aha, mun gode Habibu, a gaida masu jegon kafin mu zo. Za su ji. Allah ya kai ka gida lafiya kawulle, na furta masa cikin tsokana. Duka ya kawo min na gwabce ina dariya dan nima na samu sunan kiransa. Wannan yarinya za ta haukata ni fa. To na wuce dai. Da dai ka zo na neman magana dai. Cikin dariya ya fice, na kalli mama ta nuna min ɗaki ne. Tafi ki huta, da safe za mu yi magana, na san son sanin inda Habibu ya san Aliyu kike son ji. Da sauri na fada ɗaki na ina jiyo dariyarta. Sanda dawa Anti Dija, idanu na ware jin sunan da Biba ta ambata min. Eh, ke antin mu ce man, tunda Uncle Musin ya faɗa fagen yaƙin neman mallakan ruhinki. Toilet na faɗa ba tare da na biye mata ba. Dariya da na ji an kwashe da shi ne yasa na fito da sauri. Bintu ce kwance saman katifa, san ban lura da ita ba ma. Ke ma kina bayan su Fanta ko? Eh, kuma ki sani har kanwa Uncle ta samu labari cikin satin nan za ta shigo Kaduna. Maybe time din mun wuce dan jibi kamar yanzu kowa na kwance saman gadonsa yana huce gajiya. Ni kan me yasa kuke min haka ne? Yanzu kusa za ta zo, idan ta samu labarin ba haka ba ne ba, me za ku ce da ita? Nufin ki wancan yaron kike so wanda bai wuce sa'an ki ba? Kanina ne, kin manta. Wallahi kada ki bashi lokacin ki a banza dofi, domin ba ku dace ba sam. Banza ne da ita, na koma toilet. Har na kwanta na jiyo maganar Bintu. Dija, kada ki yi wasa da damar ki, domin samun miji kamar Uncle Musin rabo ne. Tun kafin ku yi nisa ki sallama Aliyu, don wallahi in dai muna raye baki da miji sai Uncle Musin. To baba da mama. Zancen gaskiya ne, dan na san baba da mama suna ganin Uncle wanda ya mallaki komai ba za su amince su ba wanda ke neman na siyan sutura ba. Kin ga Bintu, ki ƙyale ni in yi barci to. Ba zan bar ki ba sai kin san waye Uncle. Banza ne da ita, ina jin Biba na dariya ƙasa ƙasa, bisa alamu ita ta kunna wutan ta koma gefe. Ai kin shiga uku tunda Bintu take yin lamarin fiye da kowa. Tashi zaune na zuba Habiba idanu. Ta gyara zama cikin cewa ni da Bintu da Anti Nafisa ɗakin mu ɗaya. Fanta diyar ƙanwar Momi ce. Safina da Firdausu su kuma ɗiyoyin yayyin Momi ne. Iyayenmu kansu haɗe yake, shi sa muka taso da son juna, dan duk gidan da muka je ba ma nuna bambanci, abu ɗaya muke. Da kyau, na ambata tare da komawa na kwanta. Kada ki mamaki yadda dukkanin muke son ki aure uncle, saboda ke ce zaki iya zama da ƴar uwanmu ba cuta ba cutarwa. Ni kuma ta cutar da ni ko? A'a fa, uncle zai baki kariya fiye da tunaninki. Shikenan, na amince soyayyarsa amma ba zancen aurensa, saboda zaɓin Allah nake nema, nake kan nema. Masha Allah, yanzu kuwa zan sanar masa dan ya so mu zuwa zance kai tsaye kafin Malam Ali ya mallake zuciyarki. Ban ce komai ba, haka na ji faduwar gaba wadda nake ji duk in an yi min zancen auren Uncle Mohsin. Waya ta ce ta ƙarar, duba sako ya shigo. Ina godiya da wannan aminci. Kallon Biba ne ta jinjina min kai.
Tukuici na kujerar umra a wannan azumin ya tabbatar min na cancanci hakan, saboda na ɗora shi akan hanyar gyara wa matarsa zama, tare da yi masa jagoran mallakar tauraruwar taurari na Khadijatu. Ware ido na ne ta tashi ta soma rawa cikin ambatar Khadija haske ce a ko'ina. Abin da ta yi ta ambata kenan Bintu na taya ta, sai da suka gaji sannan suka zube suna mai da numfashi. Khadija Unkul maraya ne, babansa ya rasu tun yana ɗan shekaru 2. Mamarsa ta rene shi na shekaru 3. Ƙanin babansa ya amshe shi lokacin yana da shekaru 5 kenan. Kulawarsa ya dawo hannunsa, inda ya fuskanci ƙalubale da mafi akasarin marayu ke fuskanta, ko in ce waɗanda suka taso ba tare da mahaifiyarsu ba. Ƙanwarsa Hafsat mamansu ne ɗaya, tana tare da ƙanwar mamanta a garin Abuja. Sakamakon rasuwa da mahaifiyarsa ta sanadiyyar haihuwar ƙanin Hafsat, wanda shi ma kwanansa 2 a duniya ya bi maman nasa. Su biyu ne rak mamansu ta bari, wato Hajiya Madina. Muna da dangantaka da Unkul, dan sanda ya zo neman auren Anti Nafisa aka gano mahaifin mamansa abokin kakanmu ne. Dan yar Maiduguri ce ita, babansa ne kuma ɗan Kaduna. Numfashi na sauke cike da jin tausayin Unkul. Unkul yana da burin ƙanwarsa ta zauna a gidansa, amma halin Anti Nafisa ya hana ta zama. Duk da bata dukanta, bata zaginta, amma faɗa da sanya aiki kawai sun ishe ta. Ko fanta dan tana da haƙuri ne, wallahi da tuntuni ta gudu. Juya baya na, saboda har ga Allah yanzu bana son ana ambatar suna Anti Nafisa a gabana. Muna da yaƙini idan kina tare da ita za ta soma koyi da halinki na haƙuri da kirki, har gidan Unkul ya zamo yadda yake so, wato jama'a su cika shi ana kai da kawowa a cikinsa cikin kulawa. To Allah ya so hakan, na mata a hankali. Amin. Idan mami ta samu labarin nan za ta fi kowa jin daɗi, domin ta fi kowa sanin kishin Anti Nafisa, wanda idan ta ga abokiyar zamanta na yin abin alkhairi ita ma za ta aikata fiye da nata, musamman in ta ga Unkul na yaba wa aikin 'yar uwar nata, 'yar uwar zaman nata, to za ta zabura ta aikata ko dan ya yaba mata. Kin ga kenan an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Numfashi na ji a hankali na ƙara fahimtar dalilin da yasa su Biba ke goyon bayan aurena da Unkul, saboda halayen 'yar uwarsu ne da yake bakanta ransu. Ni dai gani ga Allah, ban san me ya zaɓa min ba. Na ambata cikin raina a fili ko na ce, ya Allah, ina fatan samun zaɓin ka mafi alkhairi a rayuwata. Insha Allah Unkul ɗinmu shine zai za insha Allah Unkul ɗinmu zai zaɓa miki. Suka ambata a tare, ido kawai na zuba musu ina sauraron sai ambata halin karamcin Unkul suke suna ƙara nanatawa. To a makare muka tashi saboda muka kwana muna saboda da muka yi da sallah asuba ya barci muka koma. Mama ta kammala duk aikin gidan, don haka wanka muka yi muka karya, na wuce tafi a gaggauce. Dan lokacin shiga aji ma ya kusa. Sannan na shigo gida ina kallon Aliyu daga nesa tsaye bakin wani aji, amma ban nuna na gansa ba. Na shige ajin da zan soma da shi. Ba ko gaisuwa matar Ali. Sakon na karanta, na mai da wayar Salim ba tare da na bashi amsa ba. Ina tsakiyar karin hadda ya shigo da sallama. Yaran ne suka amsa masa, ni kam a zuci na amsa na ci gaba da karatu na. Tsaye yana bi na da kallo, dakatawa ne. Na tura masa saƙon don Allah ya fita. Maimakon ya fita kamar yadda na nema, sai ta zuwa gaba na tsaya, miƙewa ne ina kallon yaran na ce, yau Malam Aliyu ya zo taya mu karatu, ya kamata ku yi masa wuri. Dariya suka sanya shi ma darawa ya tafi gefen wani yaro ya zauna. Oya, ai mana karatun. Murmushi ne na koma na zauna na ci gaba da karatu, amma duk sai na ji na takura saboda yadda idanunsa ke kaina. Aya na sanya sannan na dube shi kaɗan na ce, dole malam ka ƙarasa musu, bari in tafi ɗayan ajin da nake son yi musu gwaji. Ban jira amsar shi ba na fice. Daga ajin nake jiyo karatunsa cikin ɗaga murya. Murmushi ne na ta dokawa kawai ina yaba ƙaunata da na hango a idanunsa. Ko da lokacin tafiya na gida ya Aliyu na ajinsa, don haka bai san na wuce ba. Ina shiga gida sai ga kiransa. Ɗauka ne ya rufe ni da tulun ƙorafi akan tafiya ta, ban jira sa ya kawo ni ba. Aliyu, bai kame kanmu, mu sani makaranta muke ba filin masoya ba. Ka daina biyo ni gaban ɗalibai nan, kada su raina mu. Ka san sun soma girma tsaf, za su fahimci inda muka dosa. Ka amince mu kasance tamkar ba komai tsakanin mu, amma da zarar mun bar makaranta mu nuna juna ƙauna. Sai kuma na shiru ina yar dariya. Ƙarasa mana matar Ali. Shiru ne. Na amince da zancen ki dai, ko dan gudun sa'idina masu neman abin faɗa ba tare da an kasa da su ba. Na gode da fahimta. Ni ke da godiya. Ki jira ni bayan la'asar zan zo da sista na. Oke, sai kun zo. Love you always matana. Me too. Dariyan da ya da shi ne yasa ta datse kiran. Na kife fuskata a tafukan hannuna. Uwata, kin dawo lafiya? Da sauri na ɗago, mama ce a tsaye a ƙofar kicin. Kallon da take min ya tabbatar min da ta ji wayar da nake, da gudu na kwasa zuwa ɗaki na. Dariyar mama na jiyo har da tafa hannaye. Ikon Allah, wannan wani irin kunya Allah ya baki uwata. Cikuikuye fuskata ne da bedsheet ina sauraron zantukan mama. Yadda ta so in tashi na ƙi, sai kawai ta fice tana dariya mai sauti.
Ni ma dariya na sanya ganin yadda mama ke farin ciki. Ya fi komai sanya ni nishaɗi. Da alama Aliyu kai alkhairi ne a rayuwata, na furta a hankali. Biba ta yi gyaran murya, harara na cilla mata ta kwashe dariya cikin girgiza sumar kanta da ke ɗigar ruwa. Malama, ina yaya Abdallah? Ya koma garin su tun ɗazun. Ayya, bana nan ba mu haɗu ba. Ni ma tun isowarsu har ya wuce ba mu sake ganin juna ba. Saboda menene? Babu. Anya kin kyauta masa kenan? Ko ba da alaƙar ƙauna ba, ai kya bashi kulawa ta dan zumunta ko? Dija, me yake so in yi masa ne? Ya zo na je mun gaisa, na zauna cikin dangi ana hira da kowa. Banda ni. To akan me zan cusa kaina ya zo ya tozarta ni dan na hango take taken sa kenan. To Allah ya kyauta. Amin. In kula yana ta kiran ki. Shin me yasa baki ɗaga ba? Tana silent ne. To ki kira sa kafin ki kwanta dan na sanar masa da zaki kira shi idan kin dawo. Ni kam kunyar sa ma nake ji, please ki sanar masa na yi bacci. Jibi kamar yanzu ina gadon momi nan. Ma ga wanda zaki yi wa salo. Wayyo, kewa zai kashe ni. Ina kika san kewa? Ai sai mun tafi da aminiyar ki ma. Kuna nufin Fanta da ku za ta wuce? Insha Allah, amma za ta dawo. Ƙwalla na sun ciko min ne saurin juya mata baya. Mu muka matsa ta biyo mu saboda ku samu fahimtar juna da Uncle ba tare da Anti Nafisa ta sanya zargin cewa Fanta ce ke rusa lamarin ba. Kuna ganin wannan matakin shine mafita? Eh, don ba zan ɓoye miki ba, hankalin yar uwarmu ya tashi duk yadda muke goyon bayan lamarin. Ta ba mu tausayi ɗazun da take kuka a gaban mu, amma mun nuna mata Uncle mijin mace huɗu ne, ta yi addu'a kan lamarin shi ya fi akan ta tada hankalinta. Da alama ta ɗauki nasihohin mu, musamman na Safina, saboda ita malama ce kamar ki, sannan Allah ya mata baiwar iya kwantarwa da mutum hankali. Ni dai dan girman Allah ku bar ni da Fanta. Ki haƙuri, ita ma tana son kai ziyara ta ga dangi. Shikenan, Allah ya dawo da ita lafiya. Amin. Wanka na shiga na ɗauro alwala, na sallaci shafa'i da wuturi, na shirin bacci. Kwanciya na cike da sake-sake da al'amuran rayuwata ya so mu sauyawa da salo mai cike da ababen mamaki. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na.